أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasantuwa a wannan rana mai albarka, 1 ga watan Ramadan, wata mai alfarma a gurin dukkan muminai bayan Allah, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake son mu kusance shi da yawan ibadu da kuma kyautata wa 'yan uwa zato da yawan yin sadaka da shigar da farin ciki zukatan bayan Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake mu akan haka, zai yi farin ciki da abin da za mu yi, watan da Allah yake so mu yawaita ibadu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikin 'yantattun bayinsa a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikin bayin da zai 'yanta su daga wato wuta ya kai su aljanna, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata na Alqur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'an, wanda ake son mafi yawan mutane mu kasance koyaushe muna ta'ammuli da Alqur'ani, muna yawan karanta shi, muna tadabburin ma'anoninsa da irin hasken da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikinsa a irin wannan wata, wanda Allah yake cewa: "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adrika ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr." Watan da a cikinsa akwai dare ɗaya da yana daidai da wata 1000. Dare ɗaya ne amma yana daidai da wata 1000, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Allah ya sa muna daga cikin yantattun bayinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa dukkan musulmai gudumawa. Abubuwan da musulmai suke fama da shi na rashin samun kwanciyar hankali da rashin samun nutsuwa a kowane ɓangare, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, musamman 'yan uwanmu musulmai a ƙasan Filistin, Gaza. Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu gudumawa, Allah ya fitar da su da halin da suke ciki, daga halin da suke ciki. Najeriya ƙasarmu, Allah ya bata zaman lafiya, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yaye wa mutane kunci, ya yaye wa al'ummar manzo Allah kunci da damuwa da rashin babu da ake ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki a tsakaninmu, albarkan Sayyidina Rasulullahi. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa a wannan ƙasa, ya inganta mana shugabancin shugabanninmu, ya sa tausayi a zukatansu, ya ba su kyakkyawan jagoranci, alfarman wannan wata, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karatunmu na Ashifa wanda muka saba yi, a wanda da muna yin sa duk ranar Juma'a kafin watan Ramadana, amma kuma muka ce yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da yin sa a abin da ya shafi miƙon bayro, abin da ya shafi wato kullun da daddare bayan mun yi tafsiri. Muna yin tafsirin mu ƙarfe 2 a zawiyan Baban Muna to Winter Street. Yanzu kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala karatun mu na Ashifa zai dinga zuwa da daddare daga ƙarfe 9 in Allah yadda, bayan an gama asham. Yiwuwan yanda aka gama asham din da wuri, mun yi sallan isha'i, mun yi sallan asham, yiwuwan gama shi da wuri, yiwuwan fara ashafan mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu, albarkan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasalin da za mu tashi yau a cikin Ashifa wani fasali ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga musulmai gaba ɗaya, musamman masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fasali ne da yake da tsada, fasali ne da yake da muhimmanci ga wanda zuciyarsu ta ta'allaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan fasalin zai yi maka bayanin haƙiƙanin girman Annabi alaihi salatu wassalamu, da yadda Allah yake girmama Annabi, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake mutunta Annabi, yake ɗaukaka ƙadarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fasalin akwai abun ban mamaki a cikinsa. Shine alfasulus salis, fasali na uku cikin kisimi na farko. Ya ce: fi ma warada min khitabihi iyahu mauridal muladafati wal mabarra. Irin za mu yi bayani cikin wannan fasali na abin da ya zo a cikinsa, yanda Allah yake zance da Annabi, yanda Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma za ka ga mauridal muladafati, yanda Allah yake rarrashin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wal mabarra, da yanda Allah yake kuɓutar da Annabi, yake nuna nagartan Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Famin zalika, daga cikin abin da ya zo yanda Allah yake girmama Annabi da sha'anin manzon Allah, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki: "Afallahu anka lima azinta lahum Afallahu anka, ranka ya daɗe ya Rasulullahi, ko kuma Allah ya yafe maka. Lima azinta lahum, ya Rasulullahi, me yasa kai musu izini? Wannan ayar cikin Suratu Tauba, a lokacin da ya zamana manzalla sallallahu alaihi wasallam za a fita yaƙi, an samu munafukai waɗanda suka zo suna gaya wa Annabi uzurai iri-iri. Ya Rasulullahi, muna da uzuri kaza, ya Rasulullahi, muna da uzuri kaza, matanmu, 'ya'yanmu, in mun tafi ba mai kulawa da su. Annabi ya san munafukai ne, amma sai ya ce to shikenan, ku je na yi muku uzuri, ku je na yi muku uzuri. Shine Alqur'ani yake gaya mana, wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum. Zaka ji suna rantse maka, suna ce maka wallahi da muna da dama ya Rasulullahi da mun fita tare da kai. Yuhlikuna anfusahum, amma kansu suke halakarwa. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Haƙiƙa Allah ya san maƙaryata ne, ƙarya suke yi. Afallahu anka, Allah ya yafe maka. Lima azinta lahum, me yasa kai musu izinin su fita? Hatta ya tabayyana lakal ladhina sadaqu, ai da sai ka jira ka ga suwaye masu gaskiya a cikin su, wa ta'lamal kadhibina, kuma ka gane suwaye maƙaryata a cikin su. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ya Rasulullahi, baka ga wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranan kiyama, wanda suke cikakkun mumine, zaka ga ba sa neman izinin ka akan irin wannan cewan an yujahidu bi amwalihim, su a shirye suke su fita su yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, su ba da rayukansu. Wallahu alimun bil muttaqin. Haƙiƙa Allah ya san suwaye masu tsoronsa. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Waɗanda suke baka uzuri, suke cewa suna son su zauna, ba sa son su fita yaƙin nan, suke ta baka hanzari, zaka ga su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar kiyama ba. Wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Zaka ga zuciyarsu ta kamu da ciwon kokonto, kullum a cikin wannan ciwon kokonton suke kai kawo. Wannan ayar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa Sayyidina Rasulullahi haka, sai Allah yake cewa tunda Annabi ya yi musu izini, afallahu anka ya Rasulullahi, Allah ya ma yafe maka, lima azinta lahum, dan me kai musu izini? To qala Abu Muhammad Makki, Abu Muhammad al-Makki yake cewa ƙila, malamai sun ce hadha iftitahu kalamin bi manzilatin, wannan wani buɗe magana ne da Allah ya buɗe magana da manzon Allah. Ma'anan afallahu anka ɗin nan, sai ya ce aslahakallahu, Allah ya daidaita lamarinka ya Rasulullahi. Ku ji fa yadda Allah yake magana da Annabi. Afallahu anka aslahakallahu, Allah ya daidaita lamarinka, wa a'azzaka, Allah ya ɗaukaka ka. Allah ne yake gaya wa Annabi haka, shine ma'anan afallahu anka. Wa qala Aunu bin Abdullah, Aunu bin Abdullahi ya ce akhbarahu bil afwi qabla an yukhbirahu biz zambi. Allah sai da ya fara ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yafe masa kafin ya ce ga abin da kai. Sai ya ce afallahu anka, na ma yafe. Sannan fa lima azinta lahum, sai ce to amma ai da baka yi musu izini ba ya Rasulullahi. Wannan yana gwada girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka Samarqandiyu, al-Imamu Samarqandi ya hakaito an ba'dihim, daga sashin wasu malamai, anna ma'anahu, ma'anan faɗin Allah afallahu anka, ma'anansa afakallahu, Allah ya taimake ka ya Rasulullahi, afakallahu, Allah ya ƙara girma ya Rasulullahi, ya salimal qalbi, ya wannan mai kyakkyawan zuciya, lima azinta lahum, Allah ya taimake ka, me yasa ka yi musu izini? Yan uwa, mu lura da kyau yanda Allah yake magana da Annabi. Wasu malamai suka ce ma'anan afallahu anka, ma'anansa afakallahu, Allah shi gafarta. Kaman ka ce Allah shi gafarta malam, Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam haka. Ya salimal qalbi, ya mai kyakkyawan zuciya, lima azinta lahum, me yasa kai musu izini? Qala, ya ce walau ba da annabiyya sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi lima azinta lahum, da a ce Allah ya fara gaya wa Annabi lima azinta lahum, me yasa kai musu izini, afallahu anka, amma kuma Allah ya yafe maka. Da a ce an fara gabatar da laifin, aka ce manzon Allah me yasa kai musu izini, kamar yadda yake faɗa a nan, wato ya ce lakhifa alaihi an yashaqqa qalbuhu min haibati hadha kalam. Ana tsoron zuciyar Sayyidina Rasulullahi, ana ganin za ta iya yin bindiga, saboda ba a halicce shi dan yayi kuskure ba alaihi salatu wassalam. Sai aka ce to kuma gashi kaman ayat tana nuna lima azinta lahum afallahu anka, misali in an gabatar da ita haka, to ana ganin zuciyar Sayyidina Rasulullahi za ta iya yin bindiga saboda wannan tuhumar da aka yi masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma Allah bai yi haka ba, sai ya fara gabatar da Allah ya daidaita lamarinka, Allah ya shiga cikin lamarinka. Shine ya ce lima azinta lahum, me yasa ka yi musu izini?
Yace lakin Allah ta'ala bi rahmatihi akhbarahu bil afwi, sai dai Allah saboda yawan rahamansa sai ya fara gaya wa manzon Allah afuwarsa sallallahu alaihi wasallam, hatta sakana qalbuhu, har sai da zuciyar manzon Allah ta samu nutsuwa. Thumma qala, sai Allah ya ce lima azinta lahum, ai da baka yi musu izini ba, bitakallufi, ka ce musu su zauna kar su fita yaƙi, hatta ya tabayyana laka sadiqu fi uzrihi min al-kadhibi, har sai mai gaskiya ya bayyana maka cikin uzurinsa akan mai ƙarya, ka gane waye mai gaskiya, ka gane waye mai ƙarya. Wa fi hadha min azimi manzilatihi inda Allah. To wannan ayar tana nuna mana cikan matsayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gurin Allah, ma la yakfa ala dhi lubbin, wanda girman annabi cikin wannan ayan ba zai ɓuya wa duk wani mai hankali ba. Wa min ikramihi, kuma ayat tana nuna mana yadda Allah yake girmama annabi iyahu, matuƙar girmamawa, wa birrihi, da yadda Allah yake kuɓutar da annabi, yake nuna nagartan annabi bihi sallallahu alaihi wasallam, ma yanqadi uduna ma'arifati ghayatihi niyatul qalbi, wanda zuciyar mutum za ta iya bindiga kafin ya hararo girman annabi, ya iya gano girman manzon Allah cikin wannan aya. Ba wanda zai iya gano girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ayan sai Allah. Qala Nifdawaihi, Malam Nifdawaihi ya ce zahaba nasun, wasu mutane sun tafi, ila annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'atabun bi hadhihi al-aya, cewan wai a wannan ayan da Allah ya ce afallahu anka, Allah ya yafe maka, lima azinta lahum, me yasa kai musu izini? Yace wasu malamai suna ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, mu'atabun, abin zargi ne, ana zargin sa ne a cikin wannan ayan. Sai ya ce wa hashahu min zalika, ya ce Allah ya tsarkake annabi, ba zargin manzon Allah yake yi ba ko kaɗan. Bal kana mukhayyaran, Allah ya ba shi zaɓi ne, in ya ga dama ya ce su biyo shi yaƙin, in ya ga dama ya ce su zauna. Ya ce falan ma azina lahum, lokacin da manzo Allah ya ce su zauna, a alamahu Allah ta'ala, sai Allah ya sanar da annabi annahu law lam ya'dhan lahum, da a ce manzo Allah bai yi musu izini ba ma laqa'adu li nifaqihim, ko da bai musu izini ba saboda munafikai ne da za su zauna. Wa annahu la haraja alaihi fil idhni lahum, amma ya sani babu komai, ba wani laifi a kansa dan ya musu izini, an bashi wannan daman mutlaka, Allah ya bashi. Qala al faqih al qadi, shi al Imam al qadi ya ce wa faqahu Allah, Allah ya datar da shi, ya ce yajibu alal muslim, ya zama wajibi akan musulmi, al mujahidi nafsahu, wanda kullun yake ƙoƙarin jihadi da ransa, ma'ana yake tarbiyantar da ransa, ar-ra'id bi zimami shari'ati khuluquhu, wanda ya zama yana horar da halayensa da ɗabi'u na shari'ar musulunci, an ya ta'addaba bi adabil qur'ani, shi ma yayi koyi, yayi ladabi da ladabi irin na alqur'ani, fi qaulihi, cikin zancensa, wa fi'ilihi, da aikinsa, wa mu'adatihi, da duk abin da zai taba, wa muhawarati, da duk abin da zai faɗa. Fa huwa unsurul ma'arifil haqiqiyya, domin alqur'ani shine tushe, asalin tushe na ilimi na gaske, wa rawdatul adabi diniyya wa dunyawiyya, qur'ani kuma shine wato rauda, lambu na dukkan wasu laduba, laduban nan na duniya ne ko na lahira. Wal ya ta'ammal hadhihi al-muladafa, amma lokacin da kake nazarin alqur'ani ka lura da irin wannan muladafa, rarrashi da Allah yake wa annabi, al'ajiba, wacce take da ban mamaki, fi su'ali min rabbil arbabi, yanda Allah yake tambayan annabi cikin luɗufi, cikin girmamawa, cikin tausasawa, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam bawansa ne. Alal kulli almun'imi, wanda Allah shine mai yin ni'iman nan, alal kulli, wa dukkan halittunsa gaba ɗaya, almustaghni anil jami'i, wanda kuma shi Allah mawadaci ne ga dukkan halittu. Yace wa yastasiru ma fiha min al fawaidi, lokacin da mutum yake karanta wannan ayan ya kamata ya istisarin, ya ji, ya lalumo, ya yi mamakin abubuwa da suke cikin wannan aya na fa'idodi. Wa kaifa da bil ikrami, ya yi tunanin ta yadda Allah ya fara girmama manzon Allah a cikin ayan, qabla al atabi, kafin a ce Allah tabaraka wa ta'ala, abin da wasu suke faɗa, a ce Allah ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hasha wa kalla, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba zargin sa Allah yi ba. Wa anasa bil afwi, ka lura da yadda Allah ya sa manzon Allah ya ɗebe wa annabi kewa da yin afuwa, qabla zikri zambi, kafin ya ambaci laifi, in kana thamma zambun, in ma fa ya zamana akwai laifin, in ji al-Imam al-Qadi Iyad ya ce in kana thamma zambun, in ma ya zamana akwai laifin kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila.
Ya Rasulullahi, laula an thabbatnaka, aida ba dan mun tabbatar da digadiganka ba, ta yanda ba za ka iya yin laifi ba, ba za ka yi zunubi ba, ba za ka yi kuskure ba. Laqad kitta tarkanu ilaihim qalila, aida sai a ce ka kusa ka karkata zuwa ga mushrikai, saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa in kadu la yaftununaka anil ladhi awhayna ilayka. Zaka ga mushrikan nan suna ta fitinanka akan abin da muka yi maka wahayi, litaftari alaina ghayrahu, domin a ce wai ka faɗa wani abu wanda ba shi muka yi maka wahayi ba. Ya ce wa idan lattakhazuka kalila, inda zaka faɗa ka kuma sai zama da sun riƙe ka masoyi. Sai ya ce walaula an thabbatnaka, sai dai kuma mun tabbatar da kai, kai ginin Allah ne ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ba dan mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilayhim qalila, ai da sai a ce zaka karkata zuwa ga waɗannan mushrikan kaɗan. Qala ba'dul mutakallimina, wasu daga cikin malamai na tauhidi suka ce ataballahu al-anbiya'a salawatullahi alaihim, Allah yana zargin annabawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu salati, ba'ada zallati, bayan sun fada cikin wani laifi. Ma'ana sai wani annabi ya yi wani fada, abin da ake cewa ba sa laifi, abin da ake cewa tarku aula. Idan sun yi tarku aula, to sai Allah ya ce me yasa kuka yi wannan tarku aula din? Amma wa ataba nabiyyana sallallahu alaihi wasallam qabla wuqu'ihi, amma shi manzo Allah kafin ma yayi wannan abin tarku aula, Allah yake ce mai me yasa kai kafin fa yi? Saboda abin da malaman sufaye suke kira hasanatul abrari khati'atul muqarrabin, kyawawan ayyukan bayin Allah shine kusakuran makusanta Allah. Akwai bawan Allah da zaka same shi, shi iya gwargwadon kyan aikinsa kenan da shi yake kusantan Allah, kuma Allah ya karɓi aikin nasa. Amma kuma zaka samu wannan aikin nasa inda wani wanda ya fi shi mukami a fadar Allah zai yi, sai ya zamana kuma wannan abin da ya yi din, shi wanda ya fi shi mukami a fadar Allah ya zama laifi. Shine suke kira hasanatul abrari khadi'atul muqarrabina. To shi sayyidina Rasulullahi, in wasu annabawa sai sun yi wani abu sai a ce me yasa kuka yi, to shi kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafin yayi sai a ce me yasa kai. Allahu akbar, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce, wato ya ce Allah yana yi wa annabi haka ne li yakuna bidhalika ashaddan tiha'an wa muhafazatan li shara'it al mahabba, saboda Allah yana kiyaye katangan soyayyar da take tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya son wani abu ya taba wannan katangan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake da muƙamin almahabbatu, cikakkiyar soyayya, wanda Allah ya so annabi ya ƙura maneji a san annabi, annabi ya ƙura maneji a san Allah. Manzo Allah ya ce law kuntu muttakhidan kalilan lattakhadtu Ababakar, da a ce zan riki wani masoyi badadi bayan Allah, ya ce to da sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu zan riƙa. Wannan yana gwada girman sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. To kaga sayyidina Rasulullahi alaihi wa ala alihi wa sallama, Allah yana saboda ya kiyaye wannan soyayyar, tare da cewa shi masoyi abin da suka ɗauka cewa masoyi yana da wani ƙa'ida, ko laifi ne in kai wa wanda kake so, to yakan kalli kuskurenka a mazaunin daidai, saboda ita soyayya tana mahawin dukkan laifi. Ko abu mummuna ne in kana son shi, in ka kalle shi sai ka ga yafi dukkan wani abin da ka kalla kyau. Haka ka'idar soyayya take. Ai na Majnunu Laila a tambaye shi, za a ji Majnunu Laila yana faɗa, yana cewa lelansa ta yi kalan baki-baki, ita ba fara bace irin fara tas haka lailansa haka take. To idan ya kalle ta ta ɗan yi baki-baki, sai ya ce uhibbu bi hubbi hasudana hatta hababtu bi hubbiha sudal kilabi. Ya ce saboda lela ta yi kalan baki-baki sai na ji ina son baƙaƙen fata. Kai hatta hababtu bi hubbiha sudal kilabi, in na ga baƙin kare ma kawai sai in ji ina son shi saboda lela ta yi kalan baki-baki. To ita ka'idar soyayya abin da ta hukunta daidai a gurin masoyi daidai ne, kuskure ma a gurin masoyi daidai ne. Masoyi yana da idan da baya iya ganin kuskuren abin da yake so. Qulubul ashiqina laha quyunun tara ma la yarahu naziruna, saboda zukatan masoya suna da wani ido, idan nan na zukatan masoya suna kallon abin da masu ido ba sa iya gani. Kai za ka iya zuwa in ka kalli wani wanda ake son shi, sai ka kalle shi in yayi wani abu yayi laifi, amma masoyin san kuma in ya zo ya kalle shi sai ya kalle shi a fes fes fes. Yanda ake cewa wata mahaifiya ta riƙo wani ɗanta wata rana, ya je ya yi wasa a kwata, ya faɗa a cikin datti, ya taso, in mutane sun gan shi sai suna toshe hanya. Ita kuma tana gan shi ta ce marhaban ya ibni, madalla da kai da wannan ɗana, madalla da wannan ɗana. Ta ce a haka za ya kunu rihal abna, yanzu haka ƙanshin 'ya'ya yake da daɗi. Shin mutane kuna iya jin wannan ƙanshin? Su mutane suna jin wari, ita kuma tana jin ƙanshi saboda me? Tana son sa.
To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya yin abu ma, amma sai Allah ya ce wai dan me yasa zaka yi? Saboda kiyaye ka'idan katangan soyayya, ba a san a gan shi da wani abu da koda tarku aula. Haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. To haka ka'idar soyayya take tsakanin Allah da Annabi. Mu ma da muka ji muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibin cikar soyayyar mu ga Annabi, kullum mu dinga kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mazaunin wato azizun alaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne a zuciyarmu, ta yadda ba mu ganin kuskurensa, ba mu ganin rashin daidai ɗinsa. Daman shi Allah ya sa mana ma jagora, ya zama na cewan sai ya yi daidai mai daidai. Yadda Allah ya ji kan fadar bege yake faɗa cikin ƙasidarsa, yake cewa wanda duk ya yi daidai ba daidai ɗinka ba bai daidai ba. Duk wanda ya yi daidai ba irin daidai ɗin manzo Allah ba, to bai daidai ba. To wajibi mu kalli manzo Allah. Daga lokacin da zuciyarmu tana suranta mana Annabi zai iya yin kuskure, zai iya yin kaza, to idan wanda shi ne daidai sai daidai ɗinka ya yi daidai da daidai ɗinsa sannan ka zama daidai, sai kuma ka ce ya yi kuskure, to ina abu za ka ga abu ya faɗi. Da haka yan uwa, mu hararo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zuciyarmu, wa khasatan a wannan fil awina fi hadha ash-shahr al-mubarak, wannan wata mai alfarma, ya zamana mun tsawaita yawan salati wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saddiquni wallahi, ku gaskata ni, satarawna al'ajaba, za ku ga abin mamaki. Ku riƙe yawan salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda manzo Allah ya gaya wani sahabinsa, ya ce ya Rasulullahi ina so, sahabin ya gaya wa Annabi, Annabi zan sa maka dukkan lokaci na, ko wato 1/3 lokaci na ina maka salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kyauta, amma in zitta fa huwa khair, in ka ƙara shi yafi. Ya ce ya Rasulullahi zan sa 2/3 lokaci na maka salati. Manzo Allah ya ce ka kyauta, in zitta fa huwa khair, in ka ƙara shi yafi. Ya ce ya Rasulullahi zan sa maka dukkan lokaci na yawan maka salati. Manzo Allah ya ce izan, in kai haka kuwa, yukfa hammuk, za duk wani damuwanka to shikenan Allah ya isar maka da dukkan wannan damuwa, ba za ka ƙara shiga cikin kunci ba. Wa yughfaru zambuk, ba laifi kake tsoro ba, Allah zai yaye wannan laifin, zai ɗauke shi gaba ɗaya saboda albarkan yawan salati da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sirrin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gadar maka abin da wallahi dukkan wasu ibadu ba za su iya gadar maka ba, ko sallah ko azumi ko zakka, hajji ba za su iya gadar maka ba. Saboda lokacin da kake ambatan manzo Allah cikin salati, to ai ka'ida ta hukunta cewa man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, wanda yake son wani abu zai yawaita ambatan wannan abu. Da haka akthiru min salati ala rasulillah, mu haɗu mu yawaita salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka kwanta kai salati wa Annabi, ka tashi kai salati wa Annabi. A cikin wannan watan ka khassase duk rana in ya shige salati nawa za ka yi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin ka yi ƙoƙari ka ƙulla rabita mai ƙarfi tsakanin zuciyarka da Annabi. Ya zama na kullum kana hararo manzo Allah a zuciyanka ta hanyar yawan yi masa salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya bar mu da manzo Allah. To a nan shine mala yake faɗa, yake cewa wa hadhihi ghayatul inaya, ya ce wannan ƙarshen kulawa kenan da Allah zai yi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace sun Manzur, sannan ka kalli kaifa bada'a bi thabatihi wa salamatihi, yanda Allah ya fara da tabbatuwan Annabi da kubutan Annabi da dukkan wani aibi, qabla zikri ma awtabahu alaihi, kafin ya ambaci abin da ake tunanin Allah zai iya zargin Annabi akai din. Yace wa khifa an yarkana ilaihi, abin da kuma ya zamana ana tsoron cewa manzon Allah zai iya karkata zuwa gare shi na biyo waɗancan kafiran. Ya ce to Allah ya kore wa Annabi wannan. Fa fi asna'i atbihi bara'atihi, ya ce ga wata aya mai abin mamaki, fi asna'i atbihi, zaka ga aya kaman tana zargin Annabi, amma kuma bara'atihi tana kuɓutar da Annabi ne a lokaci ɗaya. Wa fi ɗayi takwifihi, zaka ga kaman ayar tana kunshe da tsoratar da Annabi, amma kuma a cikin tsoratarwan ta aminihi, kuma tana amintar da Annabi. Wa karamatuhu, sannan zaka ga ta aminuhu, zaka ga tana amintar da Annabi, wa karamatuhu, da girmama Annabi. Wa mithluhu, misalin irin wannan, qauluhu ta'ala, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, qad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Haƙiƙa ya Rasulullahi mun sani, innahu lallai la yahzunuka alladhi yaquluna, Abin da suke faɗa yana bakanta maka rai. Fa innahum la yukazzibunak, amma ka sani ba ƙaryata ka suke yi ba, wallahi sun san annabi gaskiya ne. Kafaran Maka sun san manzo Allah gaskiya ne, sun san risalar annabi gaskiya ne, sun yadda da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ko bakin su ya ce suna ƙaryata shi, zuciyarsu kuma tana ƙaryata su, tana ce musu kun san annabi gaskiya ne. To shine Allah yake gaya manzo Allah, mun sani kana jin damuwa suna ƙaryata ka, amma ka sani wallahi ba ƙaryata ka suke yi ba. Qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun, lallai mun sani ya Rasulullahi zuciyarka tana shiga cikin kunci da damuwa game da abin da suke faɗa. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fasabbih bihamdi rabbik, kai ta tasbihi da godiya wa Allah, wa kun minas sajidina, ka zamanto tare da sahabbanka masu sallah, wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bautan Allah ya Rasulullahi sai yaqini ya zo maka, ma'ana har zuwa akhiru nafasin min anfasika, har zuwa lokacin da za a ce kayi wafati, kai ta bautan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To kafirai bakin su na ta annabi, kaga wannan wato ya ishi mutum azaba tun a duniya ba a je ko ina ba, ya zamana bakinka abin da yake faɗa akan annabi daban, amma zuciyarka kuma tana ƙaryata ka, tana ce maka annabi gaskiya ne. Wannan shi kadai azaba ne, wannan shi kadai azaba ne wa kafirai, saboda gaskiyar manzon Allah sun san shi ba za su iya ƙaryata shi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Aliyun, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce qala Abu Jahal lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahlin wata rana ya taba cewa manzon Allah inna la nukazzibuka, yawa kun ji ba, ya ce ya Rasulullah, ya ce mu fa Muhammadu ba ƙaryata ka muke ba, walakin nukazzibu ma ji'ita bihi, abin da muke ƙaryata muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da faɗin sa, fa innahum la yukazzibunaka, eh da gaske kai kan ba su ƙaryata ka, kai kan ya Rasulullahi ba su ƙaryata ka. Yace warwiya an rawaito annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma kazzabahu qaumuhu, lokacin da mutanansa suka ƙaryata shi, hazina, ya shiga cikin damuwa da bakin ciki saboda ga alkhairi ya zo musu da shi, amma ya zamana suna ƙaryata shi. Sai sa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar da ake kiranta amul huzni, shekaran bakin ciki, shekaran da sayyidina Abu Talib radiyallahu anhu ya rasu, shekaran da sayyidatuna Khadija Ummul mu'minin radiyallahu anha ta rasu, manzo Allah sai ya rasa wato wasu gaɓoɓi, wato ko ce wasu jigajigan masu bashi gudumawa a harkar da'awa da kira zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai tafi garin Da'ifa. Da ya je garin Da'ifa suka haɗa shi da wawaye, wawayen nan suka dinga jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har suka faffasa wa annabi kafa da jiki da sauransu. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana bakin ciki tare da damuwar da ya shiga na ƙaryata shi da suka yi. Allah ya turo masa mala'ikan duwatsu, ya ce ga mala'ikan duwatsu nan yana ƙarƙashin umarninka, ka yi mai umarni in duwatsun nan na Ɗa'ifa gaba ɗaya yake so su markaɗa wannan garin za su markaɗe. Da mala'ikan ya zo ya ce ga na Allah ya ce ka yi min umarni in yi wa duwatsu umarni, duk abin da kake so za a yi. In duwatsun ya je ya niƙe su ne gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da bakin cikin sai wata addu'a, sai ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka shirye su, mutane na ne. Allahu akbar. Annabi sai bai rabu da su ba, sai ce Allahumma hdi, Allah ka shirye su, addu'a na farko. Na biyu manzo Allah sai ya ce qaumi, mutane na, sai jingina su da kansa tare ga abin da suka masa, rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku kuma manzo Allah sai ya ba su hanzari a gurin Allah, sai ya ce fa innahum la ya'lamun, domin ba su san ni waye ba, ba su san ni ne taskar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye wa halittu, wanda halittun sama da ƙasa gaba ɗaya burin su samun wannan taskar shine annabi. Ya ce to ba su sani ba ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To shine manzo Allah tare da ya shiga damuwa, faja'ahu Jibril, sai malaika Jibril ya zo, faƙala sai ya ce masa ma yuhzinuka, wai me yasa ka cikin damuwa ne? Ƙala sai manzo Allah ya ce masa kazzabani qaumi, ku duba mutane na ne suka ƙaryata ni. Allahu akbar, kazzabani qaumi, mutane na ne suka ƙaryata ni. Annabi bai rabu da su ba, sai ya jingina su da shi sallallahu alaihi wasallama saboda rahama. Faƙala sai ya ce innahum ya'lamuna annaka sadiqun. Malaika Jibril sai ya ce wallahi sun san kai mai gaskiya ne. Fa anzalallahu al-aya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da waccan ayan da muka karanta. Yace fa fi hadhihi al-aya, a wannan ayan manza'un latifun, akwai wani abun lura wanda yake mai matuƙar luɗufi, wato Akwai wani abin da zai kamata tunaninmu ya koma kansa wanda yake da matukan kyau. Ya ce laɗiful ma'akazi, wanda wannan abin yana da kyakkyawan mariƙa, min tasliyatihi ta'ala lahu, ta yadda Allah yake rarrashin manzon Allah, wa ildafihi, da yadda Allah yake tausasan annabi, fil qawli, cikin zance, bi an qarrara indahu annahu sadiqun indahum, ta yadda Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi fa mai gaskiya ne a gurin wannan mutanen. Da aka yan uwa mu lura da wani abu, wallahi tallahi hatsari ne babba lokacin da kake musulmi in za ka yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamana kana magana da manzo Allah mubasharatan haka ba tare da wani alamu na girmama ba. Ko da aya kake karantawa, ko da hadisi kake karanta, in tabi kar ka jefa kanka cikin hatsari. Sunan Allah fa Rabbu Muhammadin, Allahn annabi Muhammadu, Khaliqu Muhammadin, wanda ya halicci manzo Allah. Amma ku duba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake girmama annabi cikin zance. Allah ne yake cewa manzo Allah afallahu anka, afakallahu, Allah ya gyara lamarinka, Allah ya ɗaukaka ka. Allah yake gaya wa annabi haka. To ya kamata mu dawo da hankalinmu jikinmu, ko da aya zaka karanta to ka tuna shi Allah da yake magana da annabi sunan shi ubangijin manzon Allah. Ni kuma da kai a jikin manzon Allah ba komai ba ne. Wajibi mi wa harcen mu linzami tare da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam da ganin darajar manzon Allah, saboda in ba haka ba za ka zaci kana yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala bauta, kayi aiki, kayi kaza, wallahi sai ka je ka ga aikin ka ya ruguje saboda wata kalma na rashin darajawa a jikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka yan uwa dole mu lura kar mu kai matakin wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai ka ga malam an kawo duk aikin da kake gadara da shi din, sai a ce kuma shikenan an rusa aikin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka wajibi ne yan uwa mai ladabi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba dan komai Allah yake girmama annabi ba, yana yi ne dan ni da kai mu koya. Wajibi mu girmama sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine malam mai ashifa yake cewa za mu ga yadda Allah yake rarrashin annabi, wayil dafihi, da yadda yake tausi fil qawli, yake wa annabi taushi cikin magana, bi an qarrara wato indahu annahu sadiqun indahu. Allah ya tabbatar wa manzon Allah annabi fa mai gaskiya ne a gurin waɗannan kafirai, wa annahum ghairu mukazzibina lahu, annabi ka sani ba kai suke ƙaryatawa ba, mu'tarifuna bi sidqihi qawlan wa i'tiqadan. Wallahi kafiran nan sun san annabi mai gaskiya ne qawlan wa i'tiqadan, a zancen su sun san annabi mai gaskiya ne, wa i'tiqadan, a itiqadin su ma sun san manzon Allah mai gaskiya ne. Wa qad kanu yusammunahu qabla an-nubuwwati al-amin. Ai kafin ma manzon Allah ya zo da annabta me suke kiran annabi? Al-amin, amintacce mai gaskiya a tsakaninmu. Yace fa da fa bi hazihi taqrir timada nafsihi bisimatil kazibi. Dan haka Allah sai ya kore wa manzon Allah damuwar da manzon Allah yake ji cikin zuciyansa ta yanda wai kafirai kamar suna ƙaryata shi. Sun maja'ala zamma lahum bi tasmiyatihim jahidina zalimina. Sannan Allah ya sa zargi akan waɗannan kafiran ta yanda Allah ya ambace su jahidina, masu inkarin musun abin da suka sani, sun san annabi gaskiya ne, zalimina kuma azzalumai, sun san annabi gaskiya ne amma suka ƙaryata shi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ta'ala, Allah sai ya ce musu walakinna zalimina bi ayati llahi yajadu. Sai dai kafirai azzalumai ne kuma sun san ayar Allah suke musantawa, amma ba manzo Allah ba, saboda sun san manzo Allah mai gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Jahl ya faɗa a maganan Sayyidina Ali. Wa hashahu min alwasimi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake manzon Allah daga dukkan aibi. Alwasmu shine aibi ƙarami ko babba, Allah ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗarraqahum bil mu'anadati bi takzibil ayati haqiqata zulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna kafirai ta yadda suka yi girman kai ta hanyar da suka karyata ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, haqiqatar zulmi. Allah ya ce wannan shine cikakken zalunci. Idil jahadu inna ma yakunu mimma alima shay'u, saboda shi musu da girman kai yawanci yakan zo ne mimman alima shay'a, daga wanda dama ya san abin gaskiya ne, summa ankarahu, sannan kuma sai yayi musu. Sun san annabi gaskiya ne, sun san risalan manzo Allah gaskiya ne, amma da gangan suka yi musu, da gangan suka yi musu. Da ka yan uwa, kar mu zanto mutum yana da awon musulunci yana ganin shi musulmi ne, kar mu bi sahun kafirai, nas'alullah salamata wal afiya.
Allah ya tsara dukkan musulmai. Ya zama na ka san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaskiya ne, ka san manzan Allah mutum ne amma ba irin ka ba, amma sai ka dinga musu, ai wallahi tallahi qul inna ma ana basharun mislukum. La taf'al, la taf'al hadha, tadurru bi nafsik, zaka cutar da kanka. Ba wanda ya ce annabi mala'ika, ba wanda ya ce manzan Allah aljani. Babu shakka manzan Allah mutum ne, amma kaman kowa. Dan uwa, ayi wa annabi adalci, ayi wa annabi adalci. Kaman kowa, kowa fa, a cikin kowa akwai ɓarawo, a cikin kowa akwai ɗan caca, a cikin kowa akwai ɗan zina, a cikin kowa akwai ɗan luwaɗi, a cikin kowa akwai 'yan shaye-shaye, a cikin kowa akwai, akwai, akwai. Amma sai misali mutum sai ya ce annabi mutum kaman kowa, kaga ai ba girmama annabi ba, ba yi annabi kuma adalci ba sallallahu alaihi wa sallam. Da aka karya zamana zuciyarmu ta san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya zamana muna iya musu da wannan girman, muna jayayya da shi. Wannan ba zai amfanar da mu ba, ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Allah ya ganar da musulmai gaba ɗaya albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa jahadu biha, suna musu da girman manzo Allah, wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, amma zuciyansu ta tabbatar annabi babban mutum ne, amma kuma in sun tashi da gangan sai su yi musu, amma zuciyarsu ta san manzo Allah babban mutum ne sallallahu alaihi wasallam. Zulman, saboda zalunci suke inkari, wa uluwan, da girman kai. Suratul Naml ya ce sun ma'azahu, sannan sun ma'azzahu, sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haƙurƙurtar da annabi da irin ƙaryata shi da suke. Wa anasahu, Allah ya ɗebe wa annabi kewa, bima zakarahu amman qablahu, ta yadda Allah ya dinga bashi labarurrukan annabawan da suka gabata. An yi annabi wane, shi ma mutanensa sun cutar da shi. An yi annabi wane, shi ma mutanensa sun cutar da shi. Ya Rasulullahi, kai haƙuri. Wa wa'adahu bin nasri, amma kuma Allah ya wa annabi alƙawari ya ce kai zaka samu nasara, ta yadda Allah ya ce wa laqad kuzzibat rusulun min qablika. Kai haƙuri annabi, ya Rasulullahi, haƙiƙa ka sani an ƙaryata wasu annabawan da suka zo kafin ka, amma kuma fasabaru ala ma kuzzibu, suka yi haƙuri da irin ƙaryatawan da aka yi musu, wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da nasaran mu ya zo ya musu. Kai ma ya Rasulullahi nasara zai zo maka, kai haƙuri. Sai sa Allah ke ga manzo Allah fa bi hudahu muqtadi, kayi koyi da shiriyan annabawan da suka gabace ka ya Rasulullahi, haƙurin da suka yi kai ma kai. Cikin Suratul An'ami ya ce faman qara'a la yakdhibunaka bitakhfifi fa ma'anahu la yajhadunaka. Wanda ya karanta ayan nan la yakdhibunaka bitakhfif, ya sauke karfinta, bai ce la yukadhibunaka ba, to ma'anan sai ya canza la yajidunaka kadhiban, ai ba su taɓa samun ka ka zamanto makaryaci ba. Wa qala al-Farra wal Kisa'i, al-Imam al-Farra da al-Imam al-Kisa'i suka ce la yaquluna innaka kadhibun, ai sun sani ba za su taɓa cewa kai makaryaci ba ne. Wakila wasu malamai suka ce la yahtajjuna ala kadhibika, ba su da wani dalili da za su iya bayarwa su ce kai makaryaci ne ya Rasulullahi. Wala yuthbitunahu, ba za su iya tabbatar da ƙaryanka ba. Wa man qara'ahu bit tashdidi, amma wanda ya karanta ayan wa cewa la yukazzibunaka bit tashdidi ya sa mata ƙarfi, fa ma'anahu, ma'anan ayat sai ta zamanto la yansibunaka ila al-kazibi, ba za su taɓa danganta ka da ƙarya ba. Wakila wasu malamai suka ce la yataqiduna kadhibaka, ba sa itiqadin cewa kai maƙaryaci ne sallallahu alaihi wasallam. To daga ƙarshe al-Imam al-Qadi Iyad sai ya ce wa mimma dhukira min khasa'isihi, yana daga cikin abin da aka ambata daga khasa'is, darajoji da abin da Allah ya keɓance manzon Allah da shi, wa birrillahi ta'ala bihi, da yanda Allah ya gwada nagartan annabi ya tsarkake manzon Allah, anna Allah ta'ala khataba jami'al anbiya'i bi asma'ihim. Duk annabawan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala in yana magana da su yana magana ne da sunan su kai tsaye. Ya Adamu uskun anta wa ahlukal janna wa zawjukal janna. Ya Adamu, ya Adamu, kaga Allah ya kira shi kai tsaye. Ya Nuhu, ya Nuhu bi salamin, ya Nuhu ka sauka da aminci. Ya Ibrahimu a arid an hadha. Ya Musa innani ana Allahu. Ya Dawudu inna ja'alnaka. Ya Isa anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Ya Yahya kuzil kitaba bi quwwa. Duka haka Allah yake kiran annabawa gaba ɗayansu. Amma walam yukhadibu huwa, walam yukhadabu huwa, Allah bai taɓa magana ya ce ya Muhammadu ba. Daga Fatiha har Nasi babu ya Muhammadu. Guri huɗu ne sunan manzo Allah ya zo, kuma duka guri hudun ya zo da sigar labari ne, ba ana Kiran manzon Allah ba, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Haka dai zaka samu sauran gurin gaba ɗaya duka Allah ya kawo sunan manzon Allah a labari ne, ba kiran annabi yake yi ba, saboda girmama manzo Allah. Shi manzo Allah in za a kira shi sai dai a ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan babban annabi, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, ya ayyuhal muzammil qum al-layl, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Haka Allah yake kiran sayyidina Rasulullahi. Wa khitaman miskul kitam, Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim yana cewa inna khatmal anbiya'i faqa arsal anbiya'i. Inna khatmal anbiya'i, cikamakin annabawan nan manzon Allah, faqa arsalan, ya shige dukkan annabawan nan biya'i da ya'u. Allah baya cewa ya Muhammadu, amma zaka ji Allah ya ce ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, amma babu ya Muhammadu, baya Muhammadu, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kulluhum hadha al mafakhira wal ula wa ma kal imam al hashimi khisala. Dukkan annabawan Allah hadha al mafakhira, kowa ya tattaro daraja da girma, yana da girma a gurin Allah, amma fa wa ma kal imam al hashimi khisala, duk cikin su ba wanda ya kai annabi kima, ba wanda ya kai annabi daraja, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Da haka Allah ya tabbatar da digadiganmu akan san annabi sallallahu alaihi wasallam da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibadunmu da muke yi na wannan wata Allah ya karɓa mana, Allah ya yaye wa dukkan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damuwa da kunci, wanda suke cikin rashin babu Allah ka buɗa musu albarka annabi, wanda ba su da abin da za su ci Allah ka ba su saboda girman annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka buɗa musu, wanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu, wanda yake cikin rashin lafiya Allah ka ɗauke masa saboda girman annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake da mara lafiya ko yake da wani abu shi ma Allah ka ɗauke masa saboda girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙasan mu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka sa shugabannin mu su yi mana adalci, ka sa mu ibada karɓaɓɓiya albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.